أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين عليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu wannan lokaci mai tarin albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙonsa Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana kuma ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya, Allah kuma ka ba mu ikon binta, Allah ka nuna mana ƙarya, Allah ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa, idan ba ku manta ba, jiya na zo wannan feji mai albarka na yi shawara ga nasiha zuwa ga jahilan Prof da shi Prof ɗin kansa, cewa wannan mas'ala mas'ala ce ta ilimi, mas'ala ce ta karatu, mas'ala ce ta waɗanda suke da hazzi cikin ilimin shari'a, mas'ala ce ba ta jahilai ba. Na yi wannan bayani, na ba da shawara, har nake cewa dukkanin wani abu da za a faɗi ƙila ya danganci adalci ga shi Prof ɗin, an riga an faɗi. Na yi bayanin nan, na ce duk abin da za a faɗi ko na game da shi wa Prof adalci ko dangane da ta'asil na mas'alar, an riga an yi. Na faɗi, na ba da shawara, na ce kada jahilai su sa baki, amma kuka yi kunnen uwar shegu, kuka ce sai kun sa baki. To ba matsala, tunda kun sa baki za mu haska ku. Wannan mas'alar asali yanda na faɗi, fito da wannan mas'alar cikin wannan yanayi za a jefa jama'a a ruɗani. Ya aka iya da kura ake cewa ballantana ta yi lafiya, wani karin magana na Hausawa. Lokacin da imani ya yi ƙaranci, lokacin da tsoron Allah ya yi ƙaranci, lokacin da fasikanci ya yi yawa, lokacin da zinace-zinace ya yi yawa, kuma lokacin da ake cikin larura wacce bata kai larurar da shari'a take mata kallo a matsayinta na larura ba, ko ka ce lokacin da ake cikin buƙata, ake cikin talauci, ake cikin yunwa, a fito da wannan magana muka ce ba daidai ba ne. Muka ce a ce ba magana ba daidai ba ne, kuma muka nuna inda wannan magana take. Muka ce amma a sako ta cikin social media, cikin jama'a, cikin jahilai, cikin awam, wannan ba daidai ba ne, saboda zai kai zuwa ga ɓarna, ga fasadi, wanda muna ji waɗanda suke kidnapping suna cewa ai matsuwa ce ta kai su. Muna ji waɗanda suke ta'addanci suna cewa matsuwa ce ta kai su. Muna kallon waɗanda su suke ɗawainiyar iyayensu, suke ci da gidan 'ya'ya mata, wanda shi uban ya san ba sana'a suke ba. Akwai irin waɗannan da yawa. Sa'annan a watso wannan magana, muka ce za a lalata al'umma, za a buɗe ƙofar zinace-zinace, ba daidai ba ne. Kuma mun yi adalci daidai gwargwado. Waɗansu sukan iya cewa a'a, ai shi Prof ba yana magana ba ne cikin yanayin. To tsaya ka ji, jahilinsa ma ya fahimci yana yin magana cikin yanayin Najeriya ne, kuma zan danna yanzu. Kaga wannan mafsada ne, illa ne. Prof, jahilinka ya fahimci cewa kana magana ne cikin yanayin da ake ciki na Najeriya, ya halatta mace ta yi zina saboda ta ci da kanta. Jahilinka ne ya fahimci wannan.
Kuma wai malami ne fa a ɗariƙa. Malami ne a ɗariƙa, zan danna shi za ku yi bayani. Yanzu dan Allah wanda ya faɗi wannan ba ya ruguza addini ba dan Allah. Jahilinka ne ya fahimta da sunan malami a wajenka, ɗan uwanka kuma na da'awa. Yace kana magana ne akan yanayin Najeriya. Yace kana kiran shugabanni. Har yake lissafowa ma akwai inda aka yi mace-mace saboda yunwar. Shi yasa na ce wa prof wannan karatu ne na ɗalibai, ba karatu ne na awam ba, ballantana a sa shi a social media. Kuma wannan shine iya adalcin da za ka yi saddan lizzari'a cikin yanayin da al'ummarmu suke ciki. Daman suna cikin saɓan Allah ɗin, sai aka gaya musu haka sai su ci gaba su ɗauka ma ba su da alhaki, ba su da zunubi a gurin Allah. Tsaya in sa muku shi ya faɗi ku ji da kansa, jahilinsa ne, malami ne a cikinsu fa. To kaga wannan mafsada ya janyo, tunda har wanda yake malami a cikin ku yana iya fahimtar cewa halin da Najeriya ta shiga yanzu haka ya halacce mace ta ba da kanta ta yi zina. Har ya fahimci haka, wai malami ne a cikin ku fa. Gashi kuma zan danna shi yana faɗi. Allah ya sa mu dace. Abin akwai ban takaici, wallahi akwai damuwa. Sai da nace prof wa'annan jahilan ku riƙe su, kun san jahilai ne, za su harkar da al'umma. Tun yaushe nake baku wannan shawarar? Zan zo nan na sa kyamara ce wa'annan jahilai ne na haska. Tsaya in sa, Allah ya sa mu dace. Abin akwai ban takaici wallahi.
Amma mutum ne ya ga ta nan ta rasa yanda za ta yi, wannan abin ya tilasta ta ta shiga cikin wani hali wanda wannan halin ya tilasta ta ko ta yi wannan zinan ta rayu ko kuma ta ki ta yi ta mutu. Ya za ta yi? Musulunci ya ba ta dama wannan. Wannan ba akan zina ba kawai, akan dukkan hali da ka sani ka tsinci kanka, matuƙar ka ga halaka ta din faro ka karara, in zagin Allah ne zage shi dan ka rayu. In zagin Allah ne zage shi dan ka rayu. Wannan a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A tambayi sayyidina Ammar bin Yasir radiyallahu anhu. To wannan hali da ake ciki, domin a jawo hankalin gwamnati, a tunatar da gwamnati, a nuna cewa mutane matsuwansu fa ya kai matsuwa, ana cikin wani irin yanayi. Ta kai shi ne kaman wannan a mazauninsa na babban limamin ƙasa sai yake magana cewa lallai matsuwa fa ta kai, mutane su gane matsuwan da ake ciki. Jama'a ina son ku fahimci wannan gurin da kyau. Yake magana cewa idan matsuwa ya kai matsuwa a cikin addinin musulunci, matsuwa ya kai matsuwa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mace ta rasa abin da za ta ci, mace ta rasa abin da za ta rayu da shi, ta yadda ya zama da yunwa ya takura ta, ga mutuwa tana ganin sa karara. To mutuwan ne ba mu taba gani ba, mun taba gani a wannan ƙasar. To idan ya zama da ga mutuwan nan tana gani karara, sai wani yayi mata ardi na lalata, iyazan billahi, Allah ya tsare mu ya tsare ƴaƴanmu da dukkan wani masoya albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da iyaye.
Mutuwan ne sun gani, wato sun gani a ƙasar waɗanda suka mutu da yunwa, in ji jahilin prof sun gani. Shi gashi yanzu wato shi yanda ya ɗauka, wato prof fatawa yake bayarwa na yanayin da ake ciki, wannan jahilin abin da ya ɗauka kenan. Mutuwan ma sun gaggani amma mutu. Tsaya ku ji in wannan ɗinku a wani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mun ga waɗanda saboda abin da za su ci mutum bai da abin da zai ci yakan iya faɗi ya mutu.
Kun ji ko?
Yakan faɗi ya mutu, wannan an sani. Ta kai wa har ana iya zuwa a makabarta ana lissafin wane yunwa ce ta kashe shi, wane yunwa ce ta kashe shi. Shekara 4 a garin nan, a garin nan, a garin nan an yi wannan abu ne sananne wannan. To wannan hali da ake ciki, domin a jawo hankalin gwamnati, a tunatar da gwamnati, a nuna cewa mutane matsuwansu fa ya kai matsuwa, ana cikin wani irin yanayi. Ta kai shi ne kaman wannan a mazauninsa na babban limamin ƙasa sai yake magana cewa lallai matsuwa fa ta kai, mutane su gane matsuwan da ake ciki. Jama'a ina son ku fahimci wannan gurin da kyau. Yake magana cewa idan matsuwa ya kai.
Allah ya sa mu dace. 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 Sun gani wayanda yunwa ta kashe, kila idan suka zo za su yi mana bayani. To wannan wai malami ne fa a cikin ɗariƙa, wannan malami ne a cikin ɗariƙa. Ya ce a garinsu an yi. Kenan yanzu waɗanda suke garinsu mata ya halatta su fita su yi zina saboda kar su mutu ko. Kaga mutum yana magana kamar dabba, kamar tinkiya, kamar baya tunani. Wai a garinsu. Ɗan Bauchi ne ko to na ji ‘yan Bauchi ina jin za su fito su yi magana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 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 Wannan shine abin da muke tsoro daman tintina ai. Wannan shine abin da muke tsoro tintina ai. Saboda sakin magana ga irin waɗannan jahilai, wannan shine abin da muke tsoro. Kaga yanzu wannan tantirin jahili ne. Shi wannan tantirin jahili ne shi. Shi tantirin jahili ne shi. Kaga yanda ya fahimta shi. Prof fatawa yake ba su a yanayin. Abin ma ya faru a garinsu. Abin ma ya faru a garinsu waɗanda suka mutu saboda yunwa a Bauchi. Wai har ya kai wai a makabarta ana list wai waɗanda wai suka mutu saboda yunwa, yunwa ce ta kashe su. Ya kai ana list a Bauchi. Inna lillahi wa inna. To kaga to wannan fa wai malami ne cikin ɗariƙa haka ya fahimci haka wannan yanayin ya kai a yi zina. Wai wannan malami ne fa ya fahimci cikin magana prof yanayin ya kai a yi zina, malami ne fa a cikin ɗariƙa ba, amma mu a wajen mujahidi ne. To yanzu dan Allah ina ga waɗanda ma kwata-kwata ba su da ba su taɓa kama hanyar ma makaranta ba, dan Allah min babu aula su yi fahimtar da ta fita wannan jahilin. Ya ce a garinsu ana ta mutuwa, yunwa ce take ta kashewa mutane a Bauchi. ‘Yan Bauchi ya rage gana ku, sai ku fito ku yi bayani. Ya ce ya kai a garin nan, kaga a garin nan Bauchi kenan, to ya rage gana ku ‘yan Bauchi. A garin ku yunwa tana ta kashe mutane. Shine aka fito aka ba su fatawa su yi zina kenan ko. To kaga wanda yake ma kusa da prof fahimtarsa kenan yanzu. Dan Allah ina ga waɗanda suke ba irin waɗannan jahilan ba, wanda jahilcinsu ya fi na waɗannan. Wannan fa wai malami ne fa, malami ne kuma fitowa ya kara prof, kuma sai da nace kasu sa baki, saboda duk abin da za a yi wa prof na adalci wallahi mun masa, duk abin da za a yi masa na adalci mun masa. Shi yasa idan kwalba ta cika ka ƙara ruwa zubewa take, yanzu gashi sun ƙara ta zube. Jahili yana auna abin da prof ya faɗi da zaman mu a Najeriya. Jahili yana auna abin da prof ya faɗi a cikin zamantakewar mu a waƙe mu yau a Najeriya, ya ce ma ya afko ƴansu sun mun mutu. Dan Allah wannan ba ɓarna ba ne cikin addini, dan Allah.
Barna ne.
Dan Allah wannan ba buɗe ƙofar zuna ba ne, dan Allah.
Buɗe ƙofar.
To wannan abun muke gudu, shi yasa muka ce bai kamata a yi wannan karatu ba. To shikenan ma mu ma ƙaddara tasliman jadaliyan, mun ƙaddara ana cikin yanayin. To dan Allah idan ana cikin yanayin wa'ansu sun mutu, da Allah shi ke nuna a sa kyamara a gaya wa duniya da wanda ya kamata in ma yana cikin yanayin da wanda bai kamata ba in ma yana cikin yanayin, duk su ɗau fatawa. Dan Allah haka ake. Shi yasa Allah ya saka wa'ansu malama da alkhairi in za su ba da fatawa. Wallahi wani malamin ko ta waya baka isa ya baka fatawa ba sai ka zo gabansa. Saboda hatta gurin ba da fatawa sai ka kalli yanayin mutum.
Me yasa Abdullahi dan Abbas yake cewa duk wanda ya kashe rai ba zai shiga aljanna ba, Allah ba zai gafarta masa ba? Saboda kallon yanayin wanda yake gaya wa wannan abu. Me yasa muka kawo muka ce waɗansu sun wa manzon Allah tambaya ɗaya su biyu ya ba da amsa daban-daban? Wani ya ce ya ma'aikin Allah, ina azumi, ya halatta na sumbaci matata? Ya ce ya halatta. Wani ya ce ya ma'aikin Allah, ina azumi, ya halatta in sumbaci matata? Ya ce bai halatta ba. Me yasa manzon Allah ya gaya wa Mu'adh bin Jabal haƙƙin Allah akan bayi, haƙƙin bayi akan Allah, haƙƙin Allah akan bayi si masa bauta kasi haɗa shi da kowane abu. Haƙƙinsu su kuma bayi akan Allah kada ya azabtar da su in ba su shirka ba. Me Mu'az ya ce, ya Rasulallah, afala ubashirun nasa? Ya ce la tubashiruhum fayattakilu. Nan malama suka ce cikin wannan hadisin akwai jawazu kitmanil ilmi lil maslaha, halaccin a ɓoye ilimi dan maslaha, saboda me? Yufdi ilal fasadi saddan lizari'a. Gashi ilimi ne, in baka shirka ba Allah ba zai ma azaba ba, amma manzon Allah ya ce kakkai wa mutane bushara, saboda shi ɗin da manzon Allah ya gaya masa akwai kallon da yake masa. To kuma manzon Allah ya san a cikin al'umma akwai waɗanda suke saɓanin Mu'az, shi ya gaya masa amma ya ce la tubashshirhum, ya ce kada ya gaya mutane saboda ba lallai ba ne mutanen nan su ɗau irin fahimta ta Mu'az, suna da ilimi irin na Mu'az, suna da ganewa irin na Mu'az, saboda wannan sai ya kai su su halaka kuma. Shine fa duk abin fa da muka ce fa, amma kaga wayannan jahilan wai sun fito kare pro, suka ƙara kwaɓa abubuwa. To wallahi duk wacce ta je ta yi zina a Najeriya, wallahi sai Allah ya yi mata azaba. Duk wanda ya je ya yi zina a Najeriya da nufin wai ai ya kai yunwa ta kai yunwa an shiga larura, wallahi sai Allah ya yi masa azaba, kuma wallahi zina ya yi. Sunan ki mazinaciya. Kuma in akwai shari'a kamata ya yi ko wajibi ne a tsayen miki da hukunci, sunan ki mazinaciya wallahi. Amma kaga jahili ya ce wai wayansu sun mutu a garinsu a Bauchi. Dan shine ya ce a wannan garin, a wani gari yake wannan jahilcin a Bauchi? Yace a wannan garin wai har lissafawa ake yi a makabarta, wane zina, wannan wane yunwa ce ta kashe shi, wane yunwa ce ta kashe shi. Shi yasa wala wannan ba daidai ba ne. Wannan ba daidai ba ne. Mu ji tsoron Allah, Allah ya wa wata albarka. Na ganta a TikTok tace mu bu za mu zina ba, tace mu bu za mu zina ba, muna cikin wahala, tace amma mu bu za mu zina ba. Kuma wannan shine imani. Kamata yayi in wani abu ne a ringa ɗora mutane akan ƙofa da za su bi don su fitar da kansu daga cikin wannan yanayi. A ringa ɗora su su koma zuwa ga Allah, a sa musu tsoron Allah. Yanda na gane wannan mai magana tantirin jahili ne, ya ce wai kowane abu za ka yi saboda wai larura. Ka ji jahili, wai kowane abu za ka yi, bai san wannan ka'idar tana da istisna'i ba, akwai mustasanayat na wayannan ka'idar, na wannan ka'ida, amma da yake jahili ne bai karanta ba. Wai komai za ka iya yi, ka ji wawa, komai za ka iya yi dan larura, komai za ka iya yi dan larura. To shi yasa muka ce ku je ku yi karatu sai ku sa baki. Yanzu abu na farko shine zan nuna ma ba komai ake yi dan larura ba jahili. Zan nuna ma yanzu ba komai ake yi dan larura ba, zan karantar da kai. Ba yanda zan kuna bani aiki. Ba komai ake yi dan larura ba jahili.
Wannan ƙa'ida ad-daruratu tubihul mahdhurat, akwai inda ba ta shiga jahili. Akwai mustasnayat na ƙa'idar jahili. Kai baka yi karatu ba ne, ka zo ka zauna kawai kake batar da al'umma. Ka ce an kai yanayi hawayen su ma sun mutu ma a makabarta a garinku. Da haka kenan yanzu in ta ji matsi sai ta fita ta yi lalata ko ta yi zina ko. Tsaya in karantar da kai ba yanda zan yi. Na cewa da ya ce komai a iya yi, ƙarya yake yi, jahili ne. Ba komai ne kake iya yi dan larura ba. Inda a ce ma ɗalibin ilimi ne, da ya sani kowace ƙa'ida tana da istisnai, akwai inda ba ta shiga. Akwai inda darurar ne sai dai ka mutu. Amma ka ce komai mutum ya iya yi, wannan jahilci ne. Amma ba matsala, tsaya in biya ma karatu. Wannan jahilci ne, ba komai ake yi dan larura ba. Wannan littafin Ahkamul Qur'an ne na Jassas. Ahkamul Qur'an na Jassas. Idan ka duba gashi cikin mujalladi na 5 shafi na 16 da yake na system ne, gashi ana magana ne, yana magana ne akan wannan ayar. Ayar dai da ake magana akai. Kaga wa man kafara billahi, ayar dai ake magana akai. Yana magana ne akan wannan ayar. Wa man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani. Har dai zuwa ƙarshen aya. To tsaya ka ji, ka ce ana iya komai ko dan larura, jahili. Gashi in ka duba cikin mujalladi na 5 shafi na 16, Ahkamul Qur'an na al-Imam al-Jassas. Gashi abin da yake cewa wa qalu, suka faɗi, fi man ukriha ala qatl rajulin, cikin wanda aka tilasta shi akan ya kashe wani mutum, aw ala zina bimra'atin, ko kuma aka tilasta shi kan yayi zina ga wata mace, ya ce la yas'uhu al-iqdamu alayhi. To wannan ba zai yi wannan zinar ba. Aka ce ko dai ka yi zina da wannan ko a kashe ka. Aka ce ko ka kashe wannan ko a kashe ka. Yace la yas'uhu al-iqdamu alayhi, ba zai gabata ga wannan zunab ba, li'anna fi zalika, saboda a cikin hakan, ko li'anna zalika, afwan, li'anna zalika, saboda yin wannan zinar da wannan macen, kashe wannan mutumin da aka ce ya kashe, min huquqin nasi, yana daga cikin haƙoƙi na mutane. Shi yasa jahili ba komai ake ba. Yace wahuma mutasawiyan fil huquq, da shi wanda za a kashe din da wanda zai yi kisan suna daidai ne cikin haƙoƙi. Ai ranka ai bai fi raina ba. A ce yanzu ka kashe wannan wai ko a kashe ka, ba ka kashe ba jahili. Sai ce fala yajuzu ihya'u nafsihi bi qatli ghairihi. Yace rayar da kansa ta hanyar ya kashe waninsa baya halatta, bi ghairi istiqaqin, in ba da cancanta ba. Kawai dan za a kashe ka ka kashe wani baya halatta. Kai ka je ka kashe wancan, ai rai bai fi rai ba. Sai ya ce wa kadhalika zina, hakan nan ma zina ma bil mar'ati, da mace a nuna ma ita a ce ko kai zina da ita ko a kashe ka. Yace fi yintihaku hurmatiha, ya ce a ciki akwai keta mata alfarma, ai tana da haƙƙi ita ma. Yace bi ma'ana, da ma'anar cewa la tubihuhu daruratu, larura ba ta halattawa kai zina da ita. Akwai haƙƙinta, baya halatta kai zina da ita, larura ba ta halatta ma ba. Yace wa ilhaquha bishaini wal ari, Saboda zaka gama ta ne da abun kunya, tana da haƙƙi. Tana da haƙƙi. To amma jahili ya zo ya ce komai waɗannan suna daga cikin mustasnayat, akwai waɗansu ba su ba. Ƙaddara mutum ne yake cikin halin larura. Allah dai ya sa mu dace. Mu ba za mu ringa fuffuto da waɗansu abubuwa ba a nan. Amma dai jahili kana ji da Allah ka gyara. Ba komai ne yanda wai kace komai ana iya dan larura, jahili ne kai, ba kai karatu ba ne. Akwai abubuwan da larura ba ta halatta shi har abada, sai dai ka mutu din. Larura ba ta halatta shi sai dai ka mutu din. Kamar yanzu gashi mun kawo ma a misali, aka kawo aka ce ka yi zina da wata ko a kashe ka, sai dai a kashe ka ɗin, bar shi halatta, tana da haƙƙi ai. Me yasa ake cewa ka zagi Allah a halin larura? Me yasa ake cewa ka faɗi wani kalma a halin larura ga manzon Allah? Saboda huququllahi ta'ala mabniyatun alal musamaha wa huququl ibadi mabniyatun alal mushaha. Illar wannan da jahilai ne, illan magana da jahilai ne. Haƙoƙin Allah sun ginu ne akan yafiya, haƙoƙin bayi kuma sun ginu ne akan a biya su haƙƙinsu. Wannan shine. Yanzu an nuna wani an ce ka kashe shi, larura ce, ka kashe shi ba ka kashe shi ba. An nuna wata an ce ka yi zina da ita, ka yi zina da ita, a ai yin zinar da za ka yi da ita ko ai bai kai girman rasa rayuwarka ba ko, amma tana da haƙƙi, yanzu ba ka yi zina da ita ba. Kai shi yasa ma waɗansu maluma suka ce hatta wanda aka ce yayi zina da wani yayi, za a yi masa haddi ko ba za a yi masa haddi ba? Suka ce za a yi masa haddi. Waɗansu maluma suka ce saboda ai ba za ka yi zinan ba sai al'aurarka ta miƙe. Idan al'aurarka ta miƙe to ka yi amdan kenan. Allah ya sa mu dace. To yanzu dai kun ji jahili ya fito yana ta bayani, ya ce yanayin da ake ciki na Najeriya waɗansu ma sun mutu, shi yasa Prof Ibrahim Makari ya fito yake faɗin cewa ya halatta a yi zina. Shi yasa muka ce Prof wannan abin da aka faɗi bai dace ba a wannan lokaci, ba daidai ba ne. Daman mutane suna cikin lalata. Shi yasa wani ke cewa in dai kaji ana magana darura, ana magana da masu imani ne, ana magana da masu tsoron Allah ne, wanda bura su keta iyakar Allah ba. Amma kawai a social media da mazinaci da mazinaciya duk suna ji ana faɗin abubuwa, ba sa ɗauka su yi lalata ba. Da su Allah ke magana a halin larura, da masu imani yake cikakken imani. Shi yasa na ce waɗannan jahilan kar su sa baki. To dai gashi sun sa baki, gashi abin da aka janyo. Sun sa baki, jahili yana ma a garinsu an mutu. Kenan yanzu ku 'yan garinsu, matan garinsu, wallahi duk wacce ta je a Bauchi ta yi zina, wallahi muzinaciya ce ita. Wannan jahilin da kika yayi wannan bayanin ana mutuwa wai a makabarta ana sawa, dan haka kenan yana ba ku lasisi, wannan jahili ne. Mun gaya miki gaskiya, ko a gaban Allah jahili ne, ba malami ba ne, wallahi jahili ne. In kuma kika ɗau maganarsa kika je kika yi zina, wallahi sai Allah ya kama ki, saboda jahili ne, ba malami ba ne. Shi sa addinin musulunci ya shiga wani irin yanayi na abin tausayi. Kaji wawa, kaji jahili, kaji da ƙiƙi, wai yanayin da ake ciki a Najeriya. Wai wa'insu sun ma mun mutu ma a garinsu don yunwa. Kenan daidai Prof yayi da ya faɗi wannan maganar ko cewa ya halatta yanzu a Najeriya mata an shiga yunwa a je a yi zina, daidai ya faɗi ko. Allah ya sa mu dace. Ku yi haƙuri.
Allah akwai ban takaici. Nan wa'insu sa ce na yi zafi, akwai damuwa. Wallahi na kasa sauraron su, ba zan saurara ba ai, ba zan iya ba ne ai. Saboda ina jin damuwa na ga jahili, tantirin jahili ya zauna yana magana ilimi yana halakar da al'umma. Ina jin takaici wallahi. Kaji a garin su an mutu saboda yunwa. Prof ya yi daidai da ya faɗi wannan magana cikin wannan lokaci ko. Ya kai yanzu mace ta yi zina cikin yanayin Najeriya, a garin kuma an mun mutu saboda yunwa. Allah ya sa mu dace. Kai, sai ka rasa ma wani irin wallahi. Tab. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tsa'in sa nan kira, kila akwai wani jahilin ma da zai ce a yanayin ya kai, kila a samu, kila a samu. Shi dai yanzu gashi har faɗi yake yi, har faɗi yake yi, akwai wai inda ma
Mun ga waɗanda saboda abin da za su ci mutum bai da abin da zai ci yakan iya faɗi ya mutu.
Kun ji?
Yakan faɗi ya mutu, wannan an sani. Ta kai wa har ana iya zuwa a makabarta ana lissafin wane yunwa ce ta kashe shi, wane yunwa ce ta kashe shi. Shekara 4 a garin nan, a garin nan, a garin nan an yi wannan.
Kun ji ko? Dan Allah, wannan prof shine illar abin da muka ba da shawara ai. Shi jahili abin da ya ɗauka, abin da kake faɗi ya dace da yanayin Najeriya. Jahili abin da ya ɗauka kenan, abin da kake faɗi ya dace da yanayin Najeriya, waɗansu ma sun mun mutu. Saboda haka yanzu kana ba da fatawa ne ga mata na Najeriya su fita su yi zina kar su mutu. Abin da jahili shi ya ɗauka kenan. To wannan kuma wai malami ne a wajen kafa furufa. Dan Allah yanzu ina ga sauran al'umma, dan Allah. Dan Allah ina ga sauran al'umma, dan Allah wannan malami ne a wajen ka prof. Ga abin da yake cewa, dan Allah ina ga sauran al'umma, dan Allah. Shi yasa malama suke faɗi, suka ce ba dukkanin abin da aka sani ba ne ake faɗi. Sa'annan ba dukkanin abin da ake faɗi ba ne ake faɗinsa a kowane lokaci. Ba duk abin da aka sani ba ne kuma ake faɗi kuma a kowane lokaci ake faɗinsa a kowane waje. Haka ne kuma, saboda sai ka duba da suwa kake magana. Wani daman mahaukaci ne, sai dai ka ƙara kora shi jeji. Wani daman ya yi nisa a zinace-zinacensa, ta yi nisa a zinatta. Wallahi akwai waɗanda su suke zina su ciyar da gidansu, wallahi akwai su. Kuma wallahi saɓan Allah suke yi. Sai suka ji yanzu an ce a ai larura ce cikin wannan yanayi da muke ciki, ai kan mu mutu, don haka tsaya mu je mu zina. Wallahi kaga wannan abun malamin fiqh, Allah ya saka muku da alkhairi, sukan yi iftirad na kamar yanayi ƙila. To amma hatta wani yanayin in ka auna shi zaka ga ta yaya zai yuyu. Yanzu jiya mun karanto da aka faɗi cewa macen da irin dai magana prop da aka to yanzu za ta ba, akwai wata fassara da wannan jahilin yayi, ramaku wai ya fassara ta da hanji, wai za ta toshe hanjinta, za ta toshe hanjinta. To irin wannan yanayin ai mun faɗi da aka ce a cikin Attaj wal Iklil, da aka ce wala tajidu man yasuddu ramaqaha illa liman yatlubu minha zina, ba za ta samu abin da zai toshe mata ramaq nata ba. Wa'in suka ce shine allahzatul akhira, 'yan sakunkunan nan na ƙarshen mutuwa, wanda daga su sai mutuwa, to ba wanda zai toshe. To a wannan lokacin mashin tana da ƙarfi, wato sai ta je an bata kenan kuɗin ta ci abinci sannan ta dawo a kwanta. Ai in ka ji ana saduwa to an ƙoshi kenan ai.
Idan ka ji ana saduwa to an ƙoshi kenan, an ci. Wato shine aka to shi kenan yanzu sai ta je ta ciyo abincin an bata, sai ta dawo a kwanta da ita. Ko ai aka kwanta da ita a wannan yanayin ma ai an kashe ta, kashe ta za a yi ai. A wannan yanayin ai ƙarasa ta za a yi ai. Saboda ko kaka aka sadu, saduwan nan yana ragewa mutum wani abu da ya ci a cikinsa ai. Allah ya sa mu dace. Kawai dai barna ne, an riga an yi barna kawai. An riga an yi barna kawai. Su kuma jahilai sun fito za su kare. Kawai shikenan. Wallahi kawai barna ne, an dai riga an yi. An riga an yi. Wallahu almusta'an. Kaji shi kuma jahili ya fito. Wai wannan ka'idar ad-daruratu tubihu al-mahzurat, zaka iya komai, waye gaya ma? Akwai mustasnayat na ka'idar, sai dai ka mutu amma ba ka yi ba. Ba ka saba Allah ba, sai dai ka mutu dan larurar kuma. Akwai su da yawa, ba ma so mu zo mu ringa baku karatu ne, ku je ku yi. Amma wannan ad-daruratu din tubihul mahzurat ɗin nan da ka gani, ba wai kawai an yi itlaqin ta ba ne. Akwai inda ba ta shiga sai dai ka mutu din. Duk larurar da zaka yi sai dai ka mutu din, amma ba ta shiga. Ba za ka ce ai tunda ka shiga cikin larura ka yi kaza ka mutu ba, sai dai ka mutu din. Akwai inda ba ta shiga, amma jahilai kawai sun ɗauka haka take yiwu, za ka iya komai. Wa ya gaya ma za ka iya komai don wannan ka'idar? Komai komai ya shiga. Allah ya sa mu dace. Shi yasa muka ce jahilai ku shiru. Duk abin da za a yi wa prof na adalci na mai, an riga an gama masa. Wallahi an gama masa. In kuka yi magana ɓatawa za ku yi. Sai da na faɗi, na ce in aka bar jahilan nan na prof suka tsomo baki cikin wannan mas'alar ta ilimi, ɓatawa za su yi. Na faɗi. Ile ko aka ƙi a ba su shawara. Kaji jahili ya ɗau abin da prof ɗin ya faɗi ya ɗabbaƙa shi a Najeriyance. Kenan yanzu mata sun suka ji yunwa kar su mutu su je su yi zina. Wannan yanayin ya kai a yi zina saboda a ci abinci, in ji jahili. An mun mutu ma a garinsu. To ina ganin 'yan Bauchi idan suka zo sa yi mana bayani. Eh, wai hatta kai ana list, hatta kai ana list, wai a makabarta ana list, wane yunwa ce ta kashe shi, wane yunwa ce wai. Eh, shi yasa muka ce kada.
Abu ne sananne wannan. Mun ga waɗanda saboda abin da za su ci mutum bai da abin da zai ci yakan iya faɗi ya mutu. Yakan faɗi ya mutu, wannan an sani. Ta kai wa har ana iya zuwa A makabarta ana lissafin wane yunwa ce ta kashe shi, wane yunwa ce ta kashe shi.
Waye sani?
Shekara huɗu a garin nan, a garin nan, a garin nan an yi wannan. Abu ne sananne wannan.
To yan Bauchi kwa zo ku gaya mana an yi wannan ɗin. Eh, abu ne sananne. Eh, abu ne sananne an yi wannan ɗin. Yan Bauchi kwa zo, shi yasa na ce jahilan nan prof kakka ba su su sa baki. In suka sa baki barnata abin za su yi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, dan uwa, da wa muke magana?
Suna na Abu Khadija.
Na'am, Abu Khadija, muna jin ka.
Ya ayyuka? Yawwa, na ji karatu da kai.
Na'am.
Kwarai da gaske. Wato gaskiya abun akwai abun ban tsoro a cikin yadda mutanen nan suka mai da ilimi wani abun wasan kwaikwayo. Ko mu da ba mu je makaranta ba da yawa kamar ku. Ai in aka gaya mana wannan kwakwalen mu ai ba za su iya ɗauka ba. Wannan an buɗe barna kenan. An buɗe barna, an buɗe ƙofa hakai. Salamu alaikum.
Ana jin ka fa, ana ji. Ai ya ce an mun mutu ma a can garin su. Eh, an mun mutu saboda yunwa a can garin su, sun ce sun gani. Shi yasa na ce prob wayannan jahilan kar su sa baki, sai da ai na faɗi. Na ba da shawara a nan.
Salamu alaikum.
Wa alaikumus salam.
Salamu alaikum.
Ana jin ka.
Nace an buɗe ƙofa hankai ta sakarci da rashin albarka. Abun sai ya zama rashin A ni mutumin Kano ne.
Amma kai ba ɗan Bauchi bane? Yawwa, saboda ka ai ya ce an yi a garin nan akwai wanda sun mutu saboda yunwa. Kaga da sun yi zina kenan sun yi daidai. Shi ya ce an kai wannan yanayin ma an san abin.
Haka ake yin research, an gaya mar research rashin hankali ne, ina alƙaluma?
A ina je ɗauki sample? Kawai mutane ku rinka ga mutane abubuwa da ka an ga mutane, duk da mu ba malamai ba ne ba, ai ba kowane shirme zaka zo ka ga mana mu ɗauka ba.
To ma idan yanayin ya kai sai a zo a faɗi publicly, sai a zo a faɗi a yaɗa, in ma an kai kenan.
Ai shi wannan tun da ya ce salatul fati ta fi salatul ibrahimiyya, ai kawai a jefa shi a kwandon shara, ai an gama magana.
Allah ya samu dace, Allah ya saka da alkhairi. Ga masu kira.
Ai ya tashi.
Eh, ya haƙuri, ga masu kira. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Alkano, gaisuwa da fatan alkhairi, barkanmu da yawar haka.
Na'am, ya gida, ya ibada?
Alhamdulillah, mun gode Allah. Ina kiran ka ne daga ƙasan Kamaru.
Na'am, sanna zuwa ɗan uwa. Ina jin ka. Na'am.
Wannan magana da wayannan jahilai suka fito suka yi, mun saurara. Wallahi daɗa kwaba abin suka yi, a maimakon gyara daɗa kwabawa suka yi. Da sun shiru da bakin su ma da yafi alkhairi.
Ni ma shawarar da na bayar kenan, ni ma na ba da wannan
Wallahi da sun yi shiru, wallahi da yafi alkhairi. Su dama yan kwaba ne, ba ilimi ne da su ba, kawai yan kankan ba ne. To gashi sun daɗa rikita abin, sun ba mu mutane lasisin zina. Dama zina yayi yawa cikin al'umma, yanzu sun daɗa ba mu mutane lasisin zina. Duk wanda zai ta zina don yunwa a cikin halin da muke cikin, don irin wayannan matakan din ba mu kai ba, alhamdulillah. A duniyar mu da muke tafiya a yanzu na irin wayannan matakai da prof ya fito ya faɗa, ba mu kai wannan matakan din ba gaskiya. Duk wanda zai ta zina don tana jin yunwa, to shin zina ma shi an koshi ake yin sa ko koshi ana jin yunwa ake yin sa?
Allah ya sa mu dace.
Ai duk wanda kaga ta zina ta ci ta koshi ne.
Allah ya sa mu dace. Allah ya sa.
Amin ya rabbi malam, nagode, nagode.
Amin, jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum malam, dan kashe wannan da kake ji. To da ka kashe wanda ai kake ji. Kila abu ɗaya ma ya kamata ai mu tattauna a ciki, shine yanayin da ake ciki da jahili ya ɗora shi akan wannan abu. Shine ai baka ɗora abu, baka tatbiqi ai na ƙa'ida. Dole sai ka dogara da abubuwa. Dole sai ka dogara da abubuwa, ka lura da abubuwa. To kai da kai taɗibiƙin ta a waƙi'i, to yanzu sai ka kawo mana ala ɗin da kai amfani da shi gurin taɗibiƙin ta ga waƙi'i ɗin. Shi yasa muka ce fa tun farko abin da nan muka faɗi fa na shawara, fito da wannan abin kuskure ne fa. Cikin yanayin da ake ciki faɗin wannan abin kuskure ne, karatu ne na gaban ɗalibai. Kuma ni akwai abin da nake hange, sai dai mu yi haƙuri fa. Mutanen nan da ka gani ba karatu fa suke ba fa, yanzu ne suke ɗan ɗanɗanawa. Ka san sabon shiga to sai ka yi haƙuri da shi. Sabon shiga za ka ga gara'ib da yawa. Kai za ka ce wannan abin duk malaman nan na Najeriya ba su karanta wannan abu ba, ba su san da shi ba, ba su san yanayin da ake ciki ba ne. Wallahi sun sani kuma sun san akwai abu, amma saboda suna da tamakkuni a ilimi sun juma, yanzu su yanzu suka fara leƙawa, suka fara ɗanɗanawa. To dole sai kun yi haƙuri, za ku ga gara'ib da abin da ya kamata a faɗi da wanda bai kamata ba duk za su faɗi. Ai kamar yadda ake ba da labari ne, sababbin ɗalibai cikin jami'a da za a wullo fatawa, za ka ga kowa ƙoƙari yake ya cafke ta ya ba da amsa. Amma manya-manyan dakatira za ka ga suna gudun fatawar. Fatawa ce fa, malami ya kai malami, ya ƙoshi a ilimi, amma yana gudun fatawa. Amma sabon yankan rake yanzu nan zai kama ta sa raba ta su mata kaca-kaca. To yanzu ne malaman ɗariƙa suka ɗan fara leƙawa. To dole sai kun yi haƙuri. Yanzu nan suka fara leƙawa, to dole yanzu za su ringa feso abubuwan da suka leƙa. Da sun jima da leƙa da ba su ba. Kawai ni abin da na fahimta kenan. Kawai abin da na fahimta, saboda ba abin da suka karanta ba ne ai. Kawai shine. Allah ya sa mu dace. Ga wani nan yana kira. Shi yasa wallahi ni na rasa yanda zan bullo wa abin ne ai. Wallahi na rasa yanda zan bullo wa abin. In ka kama can sai ka ga can ai yafi barna.
In ka kama can sai ka ga can, wallahi kasa saurarar su na yi. Wannan kuma waɗansu jahilai ne da suka yadda da abin da suka faɗi suka yi posting, shi na gani. In zan saurare su saboda tsabar jahilci da wauta da barna da suka yi, ba zan iya bacci ba. Wallahi ban saurare su ba. Eh, saboda na san in na saurare su na iya haɗiyar zuciya, saboda ganin barna da wauta da jahilci cikin zantuka. Shi yasa irin waɗansu jahilai ne da suka yadda da abin da suka faɗi suka ringa posting. Eh, suka ringa posting. Wato suna ganin wani abin arziki ma suka yi, ai barna suka yi. Kaji jahili ya ɗau abin ya ɗabbaka, ya yi tatbiƙin ƙa'idar a waƙi'in da muke ciki. Har waɗansu ma sun mutu a garinsu saboda yunwa. Yanzu ya kai kenan a fito a yi zina. Assalamu alaikum. Allah, abin sai ka rasa ta inda zaka kama shi.
Malai, ina wuni? Ina gajiya.
An wuni lafiya, ya gida?
Alhamdulillah wallahi malai, ya iyali?
Wallahi alhamdulillah.
Masha Allah. Malam, wayannan mutanen da suka su fa shirka fa sun riga sun halatta shirka fa. To wai mutanen da suka halatta shirka, an yi shirka kirikiri, suka ce za a iya bauta wa kowa a makowa sujjada. Dan sun halatta wannan zinace zinace, daman ai akwai a yanzu da anti bai suke yi. Ba kan shi ba ne suka zo suna ƙarya suke cewa wai ba tare suke ba, ba tare suke ba. Wannan ne ya kai lokaci ne wanda za su fito karara su faɗi wannan me yake da suna aqidar su. Komai halal ne. Wannan a fannin hakika ne fa, wannan magana fannin hakika halal ne, ya halatta. Yanzu suna halatta wannan abin ne.
Ok, a wai fannin hakika ne. Kai.
Eh, a wannan fannin hakika ne, saboda ai su shi yanzu da ya fito ma.
Kai nan Malam Rabiu. Kai.
Na malam.
Kai nan Malam Rabiu, a wai fannin hakika su ne suka ce ko dai aka ka fahimta.
A to malam, ba gashi ba, da abun ai koyewa suke yi. In aka ce wai suna zina da wani, yanzu gashin munkiri ba su suke yi ba, kuma har yau wallahi malam ana yi, har yau wannan gashin munkirin ana yi. Akwai wasu family suna nan a Kano, idan aka yi aure sai an kai wa wani ya je wannan da sauransu, har yanzu suna yi.
Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace.
To da haka dan sun halatta wannan abun, ai ba komai ba ne ai, dole su fito su daddage ai.
Allah ya saka da alkhairi Malam Rabiu.
Amin malam, Allah ya kiyaye.
Amin, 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 amin. Allah ya sa mu dace. To, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, sai ka daga muryarka. Ana jin ka.
Na'am. Malam Alkanawi, barka da yamma, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, ya wajen?
Alhamdulillah. Sunana Shamsuddin Nuhu daga Kano, Najeriya.
Na'am Shamsuddin, muna jin ka.
Allah ya saka da alheri akan wannan babban aiki da aka ɗauko.
Kai.
Allah ya karfafe ka. Ai ka san abin da ya sa shi.
Amma kana ji? Ku ƴan Kano kun shiga yanayin ne da ya halatta mace ta shiga a Bauchi ne sun shiga wannan yanayin a Bauchi.
A ina Malam Alkanawi, ai ba a shiga ba. Ina Malam Alkanawi, ai kar kai la'akari da wannan, shi wannan mai magana komai zai iya faɗa.
A malami ne fa a cikin su, kada ni ne la'akari da shi.
A wa shi ma ya san ba malami ba ne ba.
To Allah ya samu dace.
Kawai dai ya zo yana magana ne da awam jahilai.
Inna lillahi wa inna
Wasu daga cikinsu, mu muna tare da wasu daga cikinsu, in sun ji yana magana ma wallahi su ba ma sa so. Sun san wannan kunyata sai yake yana kunyata ɗariƙa. Ni abin da nake gani Malam Alkanawi, abin da ya sa ya wannan magana. Ka san lokacin da aka yi maganar Salatul Fati ta fi Salatul Ibrahimiyya, Prof ya goyi da bayansa.
Allah ko.
To shi ma yake so to bari ya zo ya rama kura a niyyarta. Ni abin da na ɗauka kenan.
To ai
Shi ne kawai bari a rama kura a niyyarta, ya goyi da bayansa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
A lokacin da ya ce Salatul Fati gaba take da Salatul Ibrahima, fiu. To shi ne shi ma yake so bari ya rama kura a niyyarta, shi ma ya goyi da bayansa a nan.
To ai ka ce a fahimta.
Kuma ka ga yanzu barnar da za a fake da wannan fatawar tasa aikata a Najeriya, kaga duk suna, akwai wanda zaka dinga ganin su a Facebook suna yin bayani cewa shikenan sun samu lasisi, tunda sun samu fatawa da ta nuna cewa sa iya yi.
kai Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi ni na ga wani yana yin magana a Facebook
cewa ya iya yi.
To to kaga wanda suka yi magana kenan, wanda kuma za su yi shiru su je su gaba da aikata barnarsa, kaga shikenan.
Allah ya sa mu dace. Allah ya saka alkhairi.
To amin amin. Kawai an rama kura ne shine abin da ni na fahimta.
To Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai, da wa muke magana?
Barka dai Alkanawi, da kana magana da Yusuf Shu'aibu daga Kaduna.
A Yusuf, mu da muke neman yan Bauchi, an ce kun kai wannan din da za ku je
Eh, wannan ba dan Bauchi ba, na Bauchin ba ne, na Kaduna ne wannan.
Na'am, eh, muna jin ku.
Abin da nake so da kai Alkanawi, kana ji ko?
Ina jin ka.
Abin da nake so da kai.
Na'am, ina jin ka, sai ka faɗi.
In za a yi, za ku yi magana ko kuma za ku ɗau abu.
Eh.
Ku dinga yin adalci.
A yanzu ban yi adalci ba kenan.
Ba kai adalci ba gaskiya. Maganar Farfesa Makari kun canza mata fahimta. Wannan fahimta ta
ku kana ji. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, ina jin.
Ina ganin kana ji, ba akan prof ai yanzu ai na zauna ba. Ai kai ka ji abin da sa ko?
To shikenan, yanzu akan Shaka Abdul Fatai kake magana.
Eh, ya ce
iya maganar da kake faɗa mai, kana ce mai jahili, kana rai, kaga wannan ba adalci ba ne ba. Kai yanzu
ina ganin kana ji ni da abin da na so da
kana ce mai jahili, amma zuciyarka tana gaya ma ƙarya ne, ka san ya fi ka ilimi, kai ne jahili. Saboda haka in za ku yi magana ku dinga adalci, ku dinga sanin me za ku dinga faɗa.
A yanzu za ka tsaya mai auna maganar da ya faɗi a karatu ko zagi na ai ka zo kai, in zagi na nan ka zo kai, ni na ƙyale ka, kammala sai ka sauka.
Yi magana da kai yanzu auna magana tashin da kake magana za ka yi ilmance ba da jahilci ba.
Da Allah yanzu kana ji, a Bauchi ko a Najeriya gaba ɗaya, da Allah yanayin da ake ciki ya kamata mace ta je ta yi zina don ta samu wani abu ta ci a yanayin da ake ciki?
Ya misali ya dan ai magana
A ya kai kaga da Allah kana ji.
A'a, sai ka tsaya ka fahimci ni. Ai ya danganta da inda ta tsinci kanta.
Kawai ni dai yanayin ya kai, tambayar da nema ya kai.
Ko da a cikin garin da kake, ai baka yanzu baka sani ba, tunda mai baka san a inda halin da za ta tsinci kanta a ciki ba. Shi ma kuma farfesa karatun da a'a ba wai ta wai a yanzu lokacin da ake ciki ba, a'a.
Ok, kai yanzu ka ƙaryata shi wanda kai ka zo karewa, ka ƙaryata shi kenan. Yanayin da ake ciki bai
kamar yana ƙaryata shi, kamar yana ƙaryata shi.
Ina ganin assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, muna jin ka. Na'am, barka da an lafiya.
Lafiya lau, kana magana da Abdullahi Sani Galadima daga Sokoto.
To na'am, nan muna jin Kamala Abdullahi.
Malam, wannan abin da ake tattaunawa a kai, wallahi malam, dole musulmi ne na ƙwarai na yayi bakin ciki da abin da waɗannan mutane suke yi, saboda yanzu haka ai yanzu asirin su ne ya ƙara tonuwa. Dama wannan ita ce aƙidar su. Yanzu a samu irin gudan prof da shi ya zo ya irin wannan magana, kaga akwai tashin hankali, akwai bakin ciki. Sa'an nan yanzu malam, abin da muke wa gudu, yanzu ya zo ya buɗe wannan bala'in. Ya zo yanzu daga cikin 'yan mata, yanzu misali akwai waɗanda su dama abin da suke so kenan. Dama akwai masu amfani da fatawoyinsu kamar 'yan sharholiya na masu harka sharholiya ne da wasu abubuwa na saba ma Allah. Yanzu ya ƙara buɗe musu hanya ta su zo su dinga sharholiya, su ce ai sun samu fatawa daga babban malami kuma profesa. Kaga wannan abin bakin ciki ne, malam.
Allah ya saka da alkhairi.
To amin malam.
Allah ya shirye su. Ina ganin da Allah illa duk wanda nan ya zo za ka ga ba illa kenan ai. Yadda ka ga wancan haka shi ma yake.
In topic ne na in ce kowa na jahili ne, ai ba za ka iya kare shi ba. Malaman kuma sun fito, ina haska musu suka koma cewa wani jahili ne. Wallahi jahili ne, wallahi jahili ne. Wa alaikum salam, barka dai.
Sheikh, barka da yamma.
An wuni lafiya?
Lafiya kalau, ya aiki?
Alhamdulillah.
Allah ya saka muku, wakilan manzon Allah na gaskiya.
Allah ya samu dace.
Masu kare addinin manzon Allah na gaskiya. Sheikh, abin da nake son, sokacin da nake son da yi shine shi proper asalin siyan da ya kamata a riƙa masa shine yakan kawo magana da bai tabbata bai ce malamai gaba ɗaya sun ce. A ina ne malamai su gaba ɗaya suka kawo wannan fatawan suka ce haka take? Sannan akwai tuhume-tuhume akan prof da yawa. Maganan da ya yi na kwanakin baya cewa lailatul daren haihuwar manzon Allah ya fi lailatul qadari, ba a wuce wannan ba. Duk waɗannan kuna barin su sai a yi maganan ya wuce kawai. Ki kamata yi a tsaya akan magana. Maganganu da yawa suna kai. Prof ya yi katobara da yawa. Maganan da ya kwanakin baya akan goyon bayan yaron nan fisararre na Bauchi cewa salatul fati ta fi salatin annabi. Prof ya kawo wani magana akan wannan magana wanda yake goyon bayan wannan magana. Prof ya yi magana cewa farkon halitta annabi sallallahu alaihi wasallam ne, wanda wannan mummuna akida ne. Duka waɗannan maganganu suna nan da yawa na prof wanda akida ya rusa akida na gaskiya na musulunci. So wannan fatawa da ya kawo, farko fatawan ya kawo a tisiye prof ya kawo wasu malamai ne suka haɗu suka fitar da wannan fatawan. Duk kwane-kwane ake ta ni ban har yanzu ban ji wani wanda ya challenge din prof ya kawo wannan magana a ina ya samu wannan magana. So don haka sannan shi kan shi Junaidu na Bauchi da yi maganan cewa hadisin da ya kawo na karya jingina ma Sayyidina Ali.
A karan kallahu.
Shin ya janye ne ko bai janye ba? Na'am.
Allah ya sa mu dace.
Amin ya rabbi, amin amin.
Allah ya sa mu dace.
Junaidun Bauchi ya yi karya wa Sayyidina Ali cewa ya wuce a wajen church ana kiɗa ya ce
Akar muka Allah, ina ganin kana ji topic din namu zaka faɗaɗa mana ne. Akwai wayansu nan bayanai duk da kai duk wayansu mun yi ai bayani akai. Kila kai baka saurara ba.
Ban saurara ba, ban saurara ba.
Shi yasa.
Allah ya samu dace, Allah ya ƙarfafa ku, Allah ya ƙarfafa ku.
Amin, amin.
Allah ya kare addinin manzon Allah daga sufai.
Amin. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk wayansu zantukan da malam kai duk mun yi magana akai. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni da Allah abin da nake so kana ji abu ɗaya ne ni ya zaunar da ni fa da Allah fa, abu ɗaya ne ni ya zaunar da ni fa da Allah. Jahili da ya ce yanayin da ake ciki a Najeriya ya kai a yi wannan zinar. To da Allah a samu wani da Allah ya yi jara'a da Allah ya hau. A samu wani da Allah ya yi jara'a ya hau. Wane yanayi ne aka shiga a nan Najeriya ko a wani gari da har ya kai ya halacce wa mace ta yi zina? Shi yasa kawai shi ne abin da jahili ai ya faɗi, ni kawai abin da ya zaunar da ni kenan gaskiya. Ina so na gane yanayin da har suka shiga har suka yi kai yanda ai da sun yi aizinin da ba a kama su da laifi ba a wajen Allah. Ina so da Allah. Shi jahili ya yi tatbiqin ƙa'ida, ya nuna ma prof kawai magana yake yi akan wannan yanayin da ake ciki ya kai mace ta yi zina. To mu nan ne mu ba mu gani ba. Kaga ba mu ce ma a'a mu ba mu gani ba, da Allah a samu wani mai kwari ya zo ya haska mana dan mu gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai ban takeici wallahi. Wallahi akwai ban takeici. Akwai ban takeici, akwai ban damuwa. Wallahi akwai ban damuwa, akwai ban takeici. To kaddara a wani gari ma hakan ma ya faru. Kawai sai a zo a gaya wa duniya in wani garin ya kai wasi haka, ko in wata ta kai wata haka, ko wane ya kai.
Sannan waɗanda aka gayawa suna da ƙa'idar da za su tantance iya limit ɗin da za su iya kaiwa su yi wannan abu, ba su da shi, jahilai ne. Sai aka watsa musu. Mu fa duk inda fa aka wannan fa abin da muke cewa ba daidai ba ne ba kenan. Shi yasa waɗansu malama Allah ya saka musu da alkhairi, wala ko fatawa za su yi, wallahi baka isa ta waya su yi ma fatawa ba sai ka zo sun ganka, kuma shine daidai. Dan yanzu aka baka wannan fatawar wa haƙƙinka kai karan kanka zaka iya turawa wani. Kila zaka iya ɗaukan malamin, ka yi record na malamin, ka je ka tura wa wani. Shin in kai a haƙƙinka ya kalle ka ya baka wannan fatawar, shin in waninka ya zo zai kalle shi ya baka irin, ya bashi irin wannan fatawar da ya baka? Ba lalle ba ne. Shi sa wannan shine karatu fa, shine ilimi, shine fiqhun. Kuma dole ka san fiqhul waqi', ba wai kawai karatu a littattafai koyaushe a bujuro da su da lokacin da ya dace da lokacin da bai dace, wannan ba karatu ba ne. Dole ka samu fiqhul waqi', dole kai mura'atul ahwal, dole kai mura'atul ashkhas, dole kai mura'atul azmina. Dole ba kawai shikenan tunda na gani haka shikenan kawai fur haka ba. Ai sai a rusa addinin, sai a buɗe ƙofar barna, ai sai ai abin da bai dace ba. Ai yanzu ma daman kaka ake ciki, al'umma ta ɓaci, ba tsoron Allah, zinace zinace yayi yawa da sunan talauci. Akwai waɗanda su suke ciyar da iyayensu ma, iyayen kuma sun san zina suke, kuma wallahi Allah sai ya kama su. Iyayen kuma sun sani, Allah Allah suke daman yanzu su ji wannan ai kaza ka shikenan. Ga wannan jahilin yana faɗi a Bauchi, dan na san nan ne garin su, wai waɗansu sun mutu dan yunwa. Suna ina? Ya sunansu? A wace unguwa? Ƴaƴan waye? Ya aka yi ba a taimaka musu ba? Ba al'umma ba sa rayuwa da waɗansu mutane har suka mutu saboda yunwa. Su waye su? Ya ce ya faru wai a Bauchi, dan nan ne garin nasu. Kaga shi jahili yanda ya ɗauka halin da ake ciki, mata su je su yi zinace zinace saboda tsanani. Ba mai faɗin wannan sai wawa, sai jahili da kiki wanda bai san abin da ake nufi da karatu ba. Wallahi akwai ɓacin rai, ku daina ganin na yi zafi. Tantirin jahili ka zo ka zauna ka sa wa kanka kyamara kana halakar da al'umma. Yanzu in ka dubi yan kidnapping cewa suke suna yi ne don sun ji matsi. In ka dubi waɗanda suke yin ta'addanci suna cewa matsuwa ce ta kai su, su ma ya halatta. Shi yasa wallahi wannan abu zai buɗe ƙofofi da yawa. Kuma adalci, iya adalci mun wa pro, iya adalci mun masa adalci, bai kamata ya faɗi wannan abun ba kawai shine wani na cewa yana cikin. Shi yasa ni yanzu ai da kuke ganin cewa haka ko kaza ko kaza, ina da ƙofar da zan shiga wannan abu, amma ba shi ne ya dame ni ba. Cewa ko ya ce an yi ijima'i, an yi hatta a littafin da su jahilan suke karantuwa. Daman na faɗi na ce karatunmu suka saurara, yanzu za su je da shi za su yi karatu, kuma hakan ne. Hatta abin da ke cikin muktasar sai da suka kawo shi. Ai da kamata ya aji sabon karatu, ba na waɗanda kuma sun faɗi da kansu wai abin da ya sa ma suka saurara. Dan na ji wani jahili yana faɗi daga ciki wai saboda an samu wai malama na izala da suka yi insafi, wai amma suna da abubuwan da za su faɗi. Ai kai yayin da ƙadiyya ta taso ka zo tattauna ta, tsaya a kanta ita kaɗai. Kenan da ba dan waɗansu malama sun ce a'a ga inda abin yake ba ga wannan, da za ku yi zage-zage kenan ko. Kaga ba addini kuka zo tabbatarwa ba kenan, waɗansu kuka zo zagi. To irin wannan ne muke ta ba daidai ba ne ai. In mutum ya faɗi magana ta karatu, zo kai raddi, tsaya iya nan ka ce ba daidai ba. Amma ka ɗauko waɗansu abubuwa kharijil mawdu. Ina jin nan wani ma shashasha jahili shi ma, ko Burhanuddin yake kowa, shi ma yana cewa wai an kama wani, ai ya je zai wa wata wai ruqiya, wai ahlus sunna ne, wai aka ce wai a fitar da shi saboda yana menene, wai zai afka mata. Yanzu kai da ka zo kara pro, ka zo tabbatar da yanayin da za a shiga ko yanayin da ake ciki ya kai a yi zina, ina ruwanka da wancan?
In yayi zina kansa yayi wa aqidar da yake bi ta sa shi yayi ko me? Mu cikin littattafai muke karantuwa mu ce kowa Allah ne. In ka isa ka zo ka ce babu. Wani ɗan ɗariƙa ya je ya yi zina ko wani ɗan ɗariƙa, sai dai in mu ce ga abin da ke goyon bayansa a cikin littafin ku kuma mu buɗo. Amma mu in ka haifi ka isa ka leƙo ka ce ga abin da yake goyon bayan aje a yi zina a cikin littafin mu, sai mu zazzauna da kai. Kwata-kwata wannan fa ba addini ne a gabansu ba kwata-kwata. Wallahi ƙarya addini suke. Ku zo ku ringa halakar da al'umma, tantiran jahilai. Akwai ɓacin rai ku ringa buɗe ƙofofi na ɓarna. Wai kun zo da sunan ku kare furo. Ka ji kowa in zai magana jahilci ne tsantsa cikin maganarsa, kamar bai taɓa zuwa makaranta ba. Wannan magana ce ta fiƙihu, wannan magana ce ta fiƙihu, ta malaman fiƙihu. Ku kuma jahilai ne. Ƙila in ma kun karanta ko ba yawa larabci kuka iya. To dan ka karanta larabci ko ka iya larabci, a larabcin ma jahilai ne wallahi. To kuma dan ka karanta larabci shi ke nuna duk wata mas'ala ta fiƙihu ta addini kana da hazzi na kai magana a ciki. Har wani jahili yake cewa wai zaka iya komai in juwa ad-daruratu tubihu al-ma'zurat, baka san mustasnayat na ka'idar ba jahili. Akwai inda ba ta shiga sai dai ka mutu. Hatta ma kaddara a wannan magana ta attaju wal iklil da ake cewa ai kaza kaza, ai an yi kiyasin halin ta ne da halin mukra wanda aka tilastawa. To shi wanda aka tilastawa akan yayi zina, ka san zantukan malama ciki? Gashi na karanto ma a cikin ahkamul Qur'an. In aka tilasta mutum aka ce zai yi zina da wata, aka ce ba zai wannan zinan ba. Saboda me? Saboda akwai haƙƙinta, ita tana da haƙƙi. Na karanto gashi yanzu na nuna. Saboda me? Huququl ibadi mabniyatun alal mushaha. Ba zai yi zina da ita ba saboda akwai wani haƙƙi nata na 'ya'yanta. Ƙila in yi zinar da ita ciki ya shiga, wanda za ta haifa yana da haƙƙi a kanta ta kare mutuncinsa, ta haife shi ta hanyar shari'a, ta hanyar da ta dace. Da haka ba zai yi zina da ita ba. Family ɗinta suna da haƙƙi a kanta na sun yi mata tarbiyya, ta tsaya akan tarbiyyarsu. Da haka in yi zina da ita ya cutar da family ɗin. Sa'annan ita karan kanta in yi zina da ita ya sa mata abin kunya, tana da haƙƙi ya kare mutuncinta. Suka ce ba zai yi zinan da ita ba sai dai a kashe shi. Saboda me? Akwai haƙƙi nata, da kamar haƙƙi ne na Allah, ka zagi Allah, wannan haƙƙi ne na Allah. Huququllahi ta'ala mabniyatun alal musamaha. Allah ghafurur rahim ne. Amma jahili ya zo ya ce ka'idar nan tana shiga ko ina. Mun kawo inda zaka shiga halin ikra a ce sai ka kashe wani, baya halatta ka kashe shi sai dai ka mutu, sai dai ka mutu, saboda rai bai fi rai ba. Bashi halatta ka rayar da kanka ta hanyar kashe wani ba da haƙƙi ba. Amma jahili ya zo ya ce zaka iya komai. Wannan ke nuna ma ba su karanci abin ba fa, ba su karanci abin ba, kawai ta taga suka shiga, sun fito sai sun kara prop. In kuna so ku kara prop, ku je ku yi karatu, sai ku zo ku kare shi. Amma kuna tantiran jahilai. Sai da na ba ku shawara na ce kar ku sa baki, saboda in kuka sa baki akwai barna. Sai kuma gashi jahili kana cewa probe yanayin da ake ciki ya ba da fatawa, wanda da za a tambayi probe ɗin na tabbata a ce wannan abin da ka faɗi kana nufin 'yan Najeriya sun kai yanayin da hammata za ta iya yin zina, ƙila ce a'a, ƙila ce a'a. Amma jahili ka ɗauka ka ce a garin kuma an mun mutu saboda yunwa. Da haka abin da probe ya yi, ya ga yanayin da ake ciki ne na Najeriya, a matsayinsa na babban liman kenan ya fito ya ba da fatawar zina ko.
Kaga kwaba abin kai jahili, sai da muka ce kakkusa baki. Abin akwai ban takaici, dole wallahi ku ga na ɗau zafi. Jahili wawa da kiki ya ringa sa baki cikin addini, kuma kuna kallon sa 'yan ɗariƙa. Sannan in kare addini kuke, ba nan Alkarmawi ya ce in ka saki matarka da ciki cewa ai sakin bai yiwu ba, in ma kayi ka ji fatawarsa ka je ka ce wannan matar ta dawo, sakin bai yiwu ba. A cikin wannan fatawar ba ya zagi manzon Allah ba, ba manzon Allah ne ya ce a saki mace da ciki ba. Ruwayan Muslim bai karya ka'idar ilimi ba. Shin sakinta da ciki baya ƙarƙashin faɗin Allah fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda? Ina faɗin Allah wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyada'na hamlahunna bai saba wa wannan abin da Alkarmawi yayi ba? Amma da yake munafukai ne, maha'inta ne, makiya addini ne, ba shegen da ya fito yayi magana. Kaga kenan ba addinin suke karewa ba, ba ilimin suke karewa ba, wani kawai mutum suke karewa. Ko yana da gaskiya ko ba shi da gaskiya sai sun kare shi. Wallahi yanayin da ake ciki, kika je kika yi zina, sunanki muzinaciya. Wallahi sunanki muzinaciya a Najeriya, kuma wallahi sai Allah ya kama ki. Kuma wannan abun fito da shi wannan lokaci kuskure ne, kuskure ne, kuskure ne. In kuma kana da ilimin da zaka ce an yi daidai, ka zo mu buga, ka zo mu zauna muƙabala ni da kai, ka tabbatar min da cewa yanayin da ake ciki na Najeriya ya kai mace ta yi zina. Na tabbata ba wawan da zai amsa mu zauna ni da shi. Na tabbata ba wawan da zai yadda mu zauna ni da shi. Na tabbata, dan ya san kowaye Alkanawi, sai dai su nuna ma ba su ma ji kiran zaman ba. Kawai na faɗi ne dan na san ba za ku iya amsawa ba. Cikin jahilan ko maliman da Allah a samu ɗa da zai fito ya tabbatar mun cewa yanayin da ake ciki mata na Najeriya ya kai su yi zina don su ci abinci. A samu wani da Allah ko jahili amma mai ɗan ƙwari-ƙwari a cikinsu, ko malami ko shehu da zai fito mu zauna da shi. Zan ba da namba ta gashi, na ga wanda zai fito. Allah ya sa mu dace. Kuna ɓata addini, ku je ku yi karatu mana. Dole sai kun sa baki cikin musulunci. Kaji wawa wai a can a garinsu ai an ta mutuwa saboda yunwa, an shiga wannan yanayin. Prof wai ya ga wannan yanayin ne wai ya ba da wannan fatawa. A Allah ya sa mu dace. Wallahi abin akwai ban damuwa, ban takaici. Dole wallahi kaji jahili yana ba da fatawa yana batar da mutane. Allah ya sa mu dace, Allah ya shirye ku, Allah ya sa ku gane in masu ganewa ne. Allah ya sa ku gane. Wata baiwar Allah, Allah ya saka miki da alkhairi. Wallahi tace su ba sa buƙatar fatawar wannan malamin, kuma su suna cikin matsuwa. Tace ba za su yi zina ba. Kai hatta ma in a wannan ne ma yanayin kakki zinan ma ko ya kai ki zinan, shi ya fi hagga Allah, shi ya fi tsoron Allah. Kakki din ki mutu akan haka, kin mutu shahida a cikin wannan yanayin, saboda waɗansu suna da haƙoƙi a kanki, family ɗinki suna da haƙƙi a kanki. Kakki ban musu abun kunya, ƴaƴanki ai ciki zai iya shiga, suna da haƙƙi a kanki. Saboda kare haƙƙinsu ki yadda ki mutu a haka, wallahi kin yi shahada. Amma kawai a zuwa ce shikenan zo ki buɗe. Kuma yanda zina take da illa, in mutum ka ɗanɗana in baka yi wasa ba kai ta ɗanɗanawa kenan. Wata yayin da ta yi ta samu ta ji daɗin namiji, gobe ma komawa za ta yi. Da lokacin da larurar ta kai da yanda, saboda ba ta da dabit, jahila ce. Kuma ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha, ai ba ta da dabit, jahila ce, gobe ma komawa za ta yi. Ba a buɗe mata ƙofar lalata ba. Amma ka zo ka ce wai a garinku akwai wanda suka mutu wai dan yunwa. Kana mu ma 'yan Najeriya nan ne fa. To 'yan Bauchi sai ku fito, a wace makabarta ce ake lissafawa? In ji jahili. Wane yunwa ce ta kashe shi, wane yunwa ce ta kashe shi, a wane makabarta ce, su waye suka lissafa? Kuma ina gidajen da aka yi rasuwar da ai yunwa ta kai Su fito su yi zina. 'Yan Bauchi, ku zo da Allah ku ba mu amsar tambayar wannan jahilin. Ya ce sun gani ya faru a garin nan a Bauchi. Yanda jama'a suke taimako a Bauchi, malaman sunna yanda suke taimakawa al'umma. Bu za ki je ma in kin shiga wani yanayi ba, ki je a taimaka miki, nawa akai. Amma jahili ka fito ka ce wai ai waɗansu sun mutu, wai an yi a garin nan. Kamata yayi ma gwamnan Bauchi yayi kiran wannan ma, wallahi kamata yayi kiransa in ya san haƙƙin al'umma a kansa. Yaya yana gwamna har waɗansu yunwa ta kashe su? Wallahi Allah sai ya tambaye shi ranar alkiyama. Kana gwamna har waɗansu ana lissafa yunwa ta kashe su, yunwa kuma baka yi komai a kai ba. Kamata yi gwamnan Bauchi ya tutse wannan, sai ya faɗi waɗanda suka mutu don yunwa, don aibu ne wa mulkin ma shi gwamnan, suka ne wa mulkin gwamnan. A ce ga waɗansu sun mutu ana lissafawa, wai yunwa ta kashe su, kana gwamna. Kamata yi ka tutse shi sai ya nuna su a wata makabarta ne, ‘yan wani gida ne. Sannan kuma ka kama shi da me yasa shi bai yi wani abu a kai ba har ya bari suka mutu. Me yasa bai gaya ma ba? Me yasa bai dasa kyamara ba? A kawai sai ka kare prop kawai. Allah ya sa mu dace. Jama'a dai ku ji tsoron Allah, ki ji tsoron Allah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Yanayin da kaga kika ga kina ciki jarraba ne wa Allah, ki yi haƙuri ki kama kanki. Allah zai zo miki da sauƙi da mafita mutuƙar kika ji tsoron Allah. Kuma yanayin da kike ciki a yanzu a Bauchi kike, tunda nan jahilin ya ce a nan ne ake yi. Wallahi kika ji tsoron Allah, Allah sai ya azurta ki ta inda baki tsammani ba. Kakki yadda da wancan wawan da wannan jahilin wai ki je ki zina saboda ya ce a garin halin ya kai. Kakki yadda, wallahi jahili ne ba malami ba. Ki ji tsoron Allah ‘yar uwa, ki kama kanki, ki kama mutuncinki, ki kama mutuncin iyayenki, ki kama mutuncin yaran da zaki haifa, suna da haƙƙi a kanki. Ki kiyaye musu kima da alfarma da mutunci. Kar ki je ki lalata don wai kin shiga wani hali na kina buƙatar abinci, ki je ki ba da kanki mutum ya ɓata miki rekod a rayuwa. In kika haka kin cutar da 'ya'yanki da family ɗinki, wallahi kuma Allah sai ya kama ki. Ke sa kakki yadda da wancan jahilin, ƙarya yake wallahi. Wallahi ƙarya yake, jahili ne. Allah ya sa mu dace. Tsaya in tashi kawai, Allah ya.